Mu ci gaba da karatu. Mai sabin lokaci. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ya ‘yan uwa, muna gabatar da gaisuwar musulunci gare mu: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya tsawaita rayuwarmu zuwa wannan yammaci na Juma'a, 16 ga watan Almuharram na shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 11 ga watan 7 na shekara ta 2025 meladiya. Allah ya ƙaddari haɗuwar fuskokinmu a wannan markazi mai albarka, Markazu Nurul Huda, da ke nan garin Arlit da ke jihar Agadez a jamhuriyar Nijar. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da abubuwan da muke karantawa ko muke sauraro daga bakin malumanmu. Allah ya sa su zamo hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba ranar kiyama. Ɗan uwana, yayana, Dr. Umar Garba Dokaji daga jihar Gombe ya gabatar mana da karatu. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu yi tarayya cikin lada. ‘Yan uwa, idan kun fahimci saƙon da ke cikin abin da dakta ya gabatar, al'amura ne waɗanda suke da yawa ƙwarai da gaske, amma mafi fitowa fili, abin da ya fi bayyana cikin saƙonsa shine ya yi magana akan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da dukiya da ilimi, ya yi amfani da iliminsa da dukiyarsa wajen neman aljanna, da kuma wanda Allah ya azurta shi ko dai da dukiyar ko da ilimin, amma bai yi amfani da su wajen neman aljanna ba. Hakan ya sa ni zan ɗora insha Allah daga inda ya tsaya, amma ta ɓangaren da zan karkata zuwa gare shi cikin abin da zan gabatar shine batun wanda Allah Ubangiji ya yi masa ni'ima, ya yi masa falala, ya ba shi dukiya, ta yaya ya kamata ya yi amfani da dukiyarsa wajen neman aljanna. Zan yi shimfiɗa wa wannan darasin da zan gabatar da hadisin Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi shi da babansa, yake cewa: anna rajulan ja'a ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama faqal: ya Rasulallah, ayyun nasi ahabbu ila Allah? Faqala: ahabbu nasi ila Allah anfa'uhum linnas, wa ahabbu al'amali ila Allah azza wa jal sururun tudkhiluhu ala muslim takshifu anhu kurbatan aw taqdi anhu daynan aw tatrud anhu ju'an, ولأن أمشي مع أخ في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد، يعني مسجد المدينة، شهرا. Wannan hadisin Imam Tabarani ya fitar da shi. Cikin wannan hadisi, Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare shi shi da babansa, ya ce wata rana wani mutum ya zo wajen manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masa, ya ma'aikin Allah, ayyun nasi ahabbu ila Allah, shin cikin mutane kam wane ne Allah ya fi so, wane ne Allah ya fi ƙauna? Faqal, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce masa, ahabbun nasi ila Allah, cikin mutane wanda Allah ya fi ƙauna, anfa'uhum linnasi, shine wanda ya fi amfanar da mutanen, wanda ya fi zamowa mai amfani a wajen al'umma, to shine wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙauna. Sannan sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ƙara masa da ma abin da bai tambaya ba. Sai ya ce, wa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jal, idan kuma kana so ka san cikin ayyuka da bayi suke yi, aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi so ya fi ƙauna, shine sururun tudkhiluhu ala muslimin, ka yi sanadiyar sanya farin ciki da jin daɗi a cikin zuciyar ɗan uwanka musulmi. Ta yaya za ka zamo sanadin sanya farin ciki a zuciyar ɗan uwanka musulmi? Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, takshifu anhu kurbatan, ka samu ɗan uwanka musulmi yana cikin damuwa da tashin hankali, sai ka zamo sanadi da za ka yaye masa wannan damuwar, ka kawar masa da wannan tashin hankalin, ka sanya farin ciki a cikin zuciyarsa. Zai zamo wannan aiki na daga cikin ayyuka mafi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Abu na biyu cikin jerin waɗannan ayyukan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, au taqdiya anhu dainan, ko ka samu ɗan uwanka musulmi bashi ya yi masa katutu, ya rasa yadda zai yi ya warware waɗannan basussukan, baya iya bin wasu hanyoyin a unguwarsu ko a garinsu saboda waɗanda suke bin sa basussuka sun yi yawa, baya so ya haɗu da wane, baya so wane ya gan shi saboda basussuka da suke kansa. To sai ka zo ka samu irin wannan bawan Allah, ka biya masa waɗannan basussukan. Idan ka yi wannan, ka yi sanadiyar sanya farin ciki da jin daɗi a zuciyarsa, ka aikata ɗaya daga cikin ayyuka wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so kuma yake ƙauna. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, au tatruda anhu ju'a, ko kuma ka samu mutumin da yake cikin hali na rashin abin da zai ci, yana fama da yunwa da rashin abin da zai ci ko ya ciyar da iyalansa, sai ka zo ka samar masa da abin da zai ci, ka samar masa da abin da iyalansa za su ci, ka sanya masa farin ciki da annashuwa. Saboda yana daga cikin abu mafi girma da yake ɗaga hankalin duk wani magidanci a ce yau ya tashi babu abin da za a ci a gidansa. To ka zamo sanadin da za ka samar musu da abin da za su ci, ka aikata aiki daga cikin ayyukan da Allah Maɗaukakin sarki ya fi so ko ya fi ƙauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya ce, wala ana amshi ma'a akhin fi hajatin, ya ce wallahi in yi wani sa'ayi ko in yi wani ƙoƙari, in yi faɗi tashi, in je in dawo saboda biyan buƙatar wani ɗan uwana yana cikin damuwa, in yaye masa damuwar, yana cikin buƙata, in biya masa buƙatar damuwarsa, ahabbu ilayya min an atakifa fi hadha almasjid, yin haka yafi soyuwa a gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fiye da in zauna in itikafi a cikin wannan masallacin. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya nuna masallacinsa na Madina. Itikafin ba na kwana ɗaya ba, ba na mako ɗaya ba, ba na kwanaki 10 ƙarshe na watan Ramadana kaɗai ba. Manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce ya fi masa ya zauna ya yi itikafi na wata guda, ya yi faɗi tashi da kai komo domin biyan buƙatar wani daga cikin 'yan uwa musulmi. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cikin wannan hadisin, idan mun fahimta za mu ga duk waɗannan abubuwa da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya jero su, ayyuka ne waɗanda mutum zai iya samun damar da zai aiwatar da su ne idan Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa abin hannu, ya hore masa dukiya. Don haka lallai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi dukiya kuma ya bashi dama, to Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe masa ƙofar da zai samu shiga aljanna. Allah Ubangiji ya buɗa mana ƙofofin da za mu dace da samun aljannar Ubangiji. ‘Yan uwa, mu sani cewar wannan al'amari Da ake magana a kansa na ciyar da dukiya saboda taimakon addinin Allah, ciyar da dukiya saboda taimakon al'umma, ko ciyar da dukiya a bisa hanyoyi na alkhairi, al'amari ne wanda yake da faɗi. Malamai sun bayyana cewar ta iya yiwuwa a aiwatar da wannan abin da dukiya shine a matakin farko. Wani da lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi zai yi amfani da wannan lokacin don ganin ya taimaki wasu, ya samar da farin ciki a zukatan wasu, ya tallafa wa wasu wajen aikata ayyuka na alkhairi, ya taimaka wa mabukata daga cikin al'umman da yake rayuwa a cikinsu. To amma duk abin da za ka yi ya ɗan uwa musulmi, duk abin da za ki yi ya ‘yar uwa musulma wajen taimako da tallafi a addinin Allah da taimako da tallafi wa al'umma a wannan babin da ake magana a kansa na al'infaq, ciyarwa, taimako, tallafawa, to mutum ya zamana ya aiwatar da waɗannan abubuwan ne ba don komai ba, sai dai yana yi ne ibtigha'a mardati rabbih, yana yi ne domin neman yardan ubangijinsa. Kada ya yi da manufa na riya don a yabe shi a ce wane ko taimako sai wane. Sannan kada mutum ya yi da manufar a riƙa jin labarinsa a wasu wurare cewa ana ce taimako ko ba da agaji ko tallafi sai wane. A'a, ka yi duk abin da za ka yi na taimakon al'umma, amma ya zamo manufarka neman yardan Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah ya datar da mu da samun yardansa. Jama'a, addinin musulunci ya kwaɗaitar da mabiyansa akan ciyar da dukiya da taimako akan hanyoyi na alkhairi da hanyoyin da za su datar da mu da samun yardan Allah. Ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana akan haka suna da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Alaramma, kaɗan karanta mana wasu ayoyin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus sala.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Je ka wa aqimu salata wa atu zakata wa aqridu Allah qardan hasana.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا.
Fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum. Allah ya ƙara maka albarka. Cikin aya ta farko da Alaramma ya karanta, Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ga Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da duk waɗanda suka zo suka bi hanyarsa wajen isar da saƙon Allah cewa qul li ibadiyal ladina amanu, ka gaya wa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus sala, lallai su tsayar da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, sannan su ciyar daga dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da su, ainihin su ciyar a ɓoye sannan su ciyar a bayyane, min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khilal, tun gabanin wani wuni bai zo musu ba wanda babu kasuwanci ko saya da sayarwa a cikinsa, sannan wuni ne wanda babu abota ko abota da kusanci baya amfanarwa a cikinsa. Allah ya sake cewa wa aqimu salata wa atu zaka, ku tsayar da sallah sannan ku bayar da zakka, wa aqridullaha qardan hasana, ku bai wa Allah rance rance mai kyau.
Nan Allah Ubangiji yana nufin ciyar da dukiya ne domin neman yardan Allah. Sai Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar don amfanin kanku na ayyukan alkhairi da Allah ya umurce ku da shi, tajiduhu inda Allah, za ku tarar da ladansa a wajen Allah, huwa khairan wa a'zama ajra, shine alkhairi kuma mafi girman lada. Allah ya sake cewa yana umurtan bayi masu imani, ya ce fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah iya daidai gwargwadonku, ku kiyaye dokokin Allah iya iyawanku, wasma'u, ku zamo masu ji, wa ati'u, ku zamo masu biyayya game da umarnin Allah ko haninsa, game da umarnin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ko haninsa, wa anfiqu khairan li anfusikum, sannan ku ciyar daga abin da Allah ya hore muku na dukiya, yin haka shi yafi alkhairi ga kawunanku. Wa man yuqa shuha nafsihi, Allah ya ce lallai duk wanda yafi ƙarfin rowar ransa, ya zamo yana ciyarwa daga dukiyar da Allah ya bashi, yana son dukiyar amma yana taimakawa wasu, sai Allah ya ce fa ulaika humul muflihun, to lallai waɗannan su ne masu samun rabo a ranar gobe kiyama. Allah ya samu a cikin su. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa kada ka nuna kishi da gasa sai a cikin abubuwa guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la hasada illa fitnatain, ba a nuna kishi da gasa sai a cikin al'amura guda biyu. Al'amari na farko, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce rajulun atahu Allahu al-hikma, mutumin da Allah madaukakin sarki ya bashi ilimi, Allah ya bashi ilimi na addini, fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha, ya zamo yana aiki da ilimin, yana hukunci da ilimin da Allah ya bashi, kuma yana koyar da wasu. Idan ka ga mutum da Allah ya masa irin wannan baiwar, to kai ma ka yi kishi, ka ga ka zamo irinsa. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutum na biyu, wa rajulun atahu Allahu malan, da kuma mutumin da Allah Ubangiji ya bashi dukiya, Allah ya hore masa arziki, fasallatahu ala halakatihi fil haqq, sai Allah Ubangiji ya hore masa, ya ɗora shi, ya bashi iko wajen sarrafa wannan dukiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi akan tafarki na taimakon gaskiya, da tafarki na taimakon addini, da tafarki na taimakon al'umma. Idan ka ga irin waɗannan mutanen guda biyu, to ka ji a ranka kana ƙoƙari ka zamo irinsu. Wannan duka suna daga cikin nasoshi masu yawa na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wanda suke nuna matsayi da daraja na ciyar da dukiya da taimako idan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dama. Gaba na biyu, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana cikin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya bayyana a cikin wasu hadisai, cewa idan Allah ya hore wa mutum dukiya, ya zamo yana ciyar da wannan dukiyar tasa wajen ayyukan alkhairi, taimakon addini da taimakon al'umma, to wannan aikin da yake yi yana da falala ƙwarai da gaske, kuma hanyoyi da ƙofofi na falalan sun bambanta daga wane zuwa wane. Misali, ciyar da dukiya yana daga cikin falalarsa. Duk mai ciyar da dukiyarsa, mai taimakon al'umma cikin dukiyar da Allah ya bashi, to alama ce da ke nuna cewa wannan mutumin yana daga cikin bayin Allah masu taƙawa, masu tsoron Allah, kuma yana daga cikin mutanen da za su rabauta a ranar gobe kiyama. Wanda Allah baya nufinsa da wannan, to ko da ya bashi dukiyar ba zai hore masa damar yin haka ba. Amma idan kaga Allah ya baiwa mutum dukiya kuma ya hore masa sarrafa dukiyar wajen taimakon addini da sarrafa dukiyar wajen taimakon al'umma, ka kyautata masa zato Allah ya sanya shi yana daga cikin bayin Allah masu takawa, kuma yana daga cikin bayin Allah da za su rabauta a ranar gobe kiyama. Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara a farkonta, Allah ya ce alif lam mim. Na'am.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allah ya buɗe wannan sura da wasu harufa guda uku, alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu, wannan littafi na alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto a cikinsa. Sai ya ce hudan lil muttaqin, kuma wannan littafin shiriya ne ga bayin Allah waɗanda suka zama masu takawa. Allah ya sa muna cikin su. Su wane ne bayin Allah masu takawa? Sai Allah ya bayyana siffofinsu, sai ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suke yin imani da gaibi. Duk abin da Allah ya ba da labarinsa cikin littafin Alƙur'ani wanda ba su gani ba, ba su sai a nan gaba ne ko sai wasu sai ranar gobe kiyama za a gansu, amma Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a cikin hadisai, suna imani da waɗannan abubuwan da suke ɓoye wanda ake ce musu gaib. Wa yuqimuna sala, na daga cikin siffofinsu bayan Allah masu takawa suna tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, sannan suna ciyarwa daga abin da Allah madaukakin sarki ya hore musu na dukiya. Walladhina yu'minuna bima unzila ilay, su ne waɗanda suke yin imani game da abin da aka saukar zuwa gare ka, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gabaninka. Sun yi imani da littafin Alqur'ani da dukkanin littattafan da aka saukar gabanin Alqur'ani. Wa bil akhirati hum yuqinun, sannan ba sa da wani abu na kokonto dangane da sa'ar kiyama. Suna da ainihin sakankancewa da yaƙini cewa sa'ar kiyama tana zuwa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim, waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofi tabbas su ne suke bisa kan shiriya ta musamman daga wajen ubangijinsu. Wa ula'ika humul muflihun, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. In kun lura, Allah ya buɗe waɗannan siffofin da cewa hudan lil muttaqina, yayi magana akan cewa masu takawa kafin ya jero siffofin, sannan a ƙarshe kuma sai ya kulle da cewa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne masu samun babban rabo. Sai yake nuna cewar idan ka ga mutum yana kula da sallah, ya yi imani da abin da yake ɓoye na gaibiyat, sannan yana ciyar da dukiyarsa, alama ce da take tabbatar da cewa yana daga cikin bayi masu takawa kuma yana daga cikin bayi masu samun rabo. Sannan abu na gaba, duk wanda ya yi ƙoƙari wajen ciyar da dukiyarsa, to yana ciyar da dukiyar kuma Allah Maɗaukakin sarki zai riƙa ruɓanya masa, yana ƙara masa. Ɗazu mun ji hadisi da dokta ya karanta mana cewa manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce wallahi ma naqasat malun ko ma naqasat sadaqatun min malin. Manzon Allah ya yi rantsuwa da cewa sadaka ba ta taɓa tawaye dukiya. Sannan Allah ya faɗa a Alƙur'ani cewa wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar na dukiyarku na alkhairi, to Allah Maɗaukakin sarki zai ruɓanya muku abin da kuka ciyar ɗin, domin Allah shine mafi alkhairin mai azurtawa. Ba wayonka ba ne ka samu arzikin, ba dabararka ba ne ka samu arzikin. Inda wayo da dabara shike ba da arzikin, to ta iya yiwuwa da yawa daga cikin masu arzikin garinku da ba su ba ne masu arzikin. Allah ne yake azurtawa, shi yake bayarwa. To sai Allah ya hore maka kuma sai ka zamo kana ciyarwa, to ka kyautata ko ka ƙara kyautata zatonka tsakaninka da Ubangiji, lallai duk abin da kake ciyarwa Allah zai yi ta ruɓanya maka. Sannan abu na gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewar waɗanda suke ciyar da dukiyansu, bayan Allah yana nunnunka musu dukiyan ya maye musu gurbin abin da suka ciyar, to haka nan kuma Allah yana ruɓanya musu lada ninkin baninki. Allah ya faɗa a Alƙur'ani cewar innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'afu lahum wa lahum ajrun karim. Waɗanda suke bayar da sadaka cikin maza da masu bayar da sadakoki cikin mata, masu baiwa Allah rance daga dukiyar da Allah ya ba su rance mai kyau, to Allah yana ruɓanya musu ladansu. Sannan Allah Ubangiji ya musu tanadi da tattali na lada wanda yake mai daraja a wajensa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sake bayyana cewar ga siffar yadda Allah Ubangiji yake ruɓanya ladan abin da mutum yake ciyarwa. Mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yadda Allah yake ruɓanya dukiya ya ruɓanya lada, kamar misalin mutumin da ya ainihin shuka wani ƙwaya ne na hatsi, ƙwaya ɗaya ta fitar da tsiro guda bakwai, ko ta zo ta yi zangarniya guda bakwai, a cikin kowane zangarniya aka samu ƙwaya ainihin guda 100. Haka Allah Ubangiji yake ruɓanya ladar abin da mutum yake ciyarwa na dukiyarsa ga wanda ya ga dama, domin Allah Maɗaukakin sarki ma'abocin yalwa ne, kuma Allah masani ne da waɗanda suke ciyar da dukiyarsu saboda neman yardan Allah. Abu na gaba, yana daga cikin falala da waɗanda suke ciyar da dukiyarsu suke samu.
Shine duk mai ƙoƙari wajen bayar da sadaka. A nan kuma kar ka yadda ka zamo ana kira zuwa ga bayar da sadaka ka riƙa cewa sai su Alhaji wane, sai su masu kuɗi wane, su ne kawai za su bayar da sadaka. Idan ka yi haka za ka cuci kanka, za ka yaudari kanka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cewar aljanna tana da ƙofofi guda takwas. Ƙofar da ta fi shahara ita ce ƙofar Arrayyan, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce babu mai shiga aljanna ta wannan ƙofar sai waɗanda suka yi azumi ko waɗanda suke yin azumi. To ga hadisi da ya tabbata, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya bayyana falalar masu bayar da sadaka su kuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin yunfiqu zawjayn fi sabilillah illa du'iya fil jannati ya Abdallah hadha khair, faman kana min ahli salati du'iya min babi salah, wa man kana min ahli sadaqati du'iya min babi sadaqa, wa man kana min ahli al-jihad du'iya min babi al-jihad, wa man kana min ahli siyami du'iya min babi Rayyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa a cikin wannan hadisi cewar duk mutumin da Allah ya hore masa dukiya, ya samu wasu magidanta miji da mata waɗanda ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su ciyar da iyalansu, sai ya samar musu da abin da za su ci, ya toshe musu damuwarsu na yunwa. To wannan bawan da ya yi wannan sadakan, ya yi wannan ciyarwar, ranar alkiyama za a kiraye shi a zuwa ga shiga aljanna, a ce masa ya kai bawan Allah, wannan aiki da ka aikata, ka aikata aiki na alkhairi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faman kana min ahli sala, waɗanda suka zama masu kula da dimautar sallah, idan an zo shiga aljanna za a kiraye su ko za a kiraye shi du'iya min babin sala, za a kiraye shi a ce zo ka shiga aljanna ta ƙofar da aka keɓe ga waɗanda suka yi fice a wajen yin sallah. Wa man kana min ahli sadaqa, waɗanda suka yi fice wajen bayar da sadaka kuma du'iya min babin sadaka, za a ce ka zo ka shiga aljanna ta ƙofar da aka keɓance ta ga waɗanda suka yi fice wajen bayar da sadaka. Wa man kana min ahli jihad, wanda suka yi fice wajen jihadi don ɗaukaka addinin Allah, za a kiraye su du'iya min babil jihad, za a kiraye irinsu su kuma su zo su shiga aljanna ta ƙofar da aka tanada domin waɗanda suka zama masu fice a ɓangaren jihadi. Wa man kana min ahli siyami, wanda kuma ya fice a ɓangaren azumi, du'iya min babin Rayyan, za a ce masa ya zo ya shiga aljanna ta ƙofar da ake kiranta ar-Rayyan. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi wannan hadisin, qala Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu an, sai babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, khalifansa na farko shine Abu Bakar as-Siddiq, sai ya ce masa ya Rasulullah, ya ce ya ma'aikin Allah, ma ala man du'iya min hadhihi al-abwabi min darura, lallai duk wanda aka kiraye shi cewa ya zo ya shiga aljanna, ai ta kowace ƙofa ce aka zo zo ka shiga aljanna, mutum bai da matsala. Duk wanda aka ce zo ka shiga aljanna ta wannan ƙofar, to ai mutum damuwarsa ta ƙare. Duk fafutukanmu da damuwarmu, Allah Ubangiji ya sa mu mutu mu samu aljanna. To sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce duk wanda aka ce zo ka shiga aljanna ta kowace ƙofa ce bai da matsala. Sai ya ce to amma fa hal yud'a minha ahadun, shin waɗannan ƙofofin aljanna guda takwas za a iya samun wani mutum ɗaya wanda ya yi fice a dukkanin ayyukan alkhairi ta yadda za a ce masa in ka ga dama shiga aljanna ta wannan ƙofar na ma'abota sallah, in ka ga dama shiga ta ƙofar waɗanda suka yi fice a sadaka, in ka ga dama shiga ta ƙofar waɗanda suka yi fice a jihadi, in ka ga dama shiga ta ƙofar masu azumi. Dukkanin ƙofofin aljanna guda takwas ko ina ya je akwai sunansa a list ko record na masu shiga aljanna ta wannan ƙofar. Sayyidina Abubakar sai ya ce a cikin mutane za a samu mai irin wannan daraja, wanda ya samu irin wannan matsayi? Qala na'am. Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce masa ƙwarai da gaske, ya ce wa arju an takuna minhum, ya ce ina sa ran kai Abubakar kana ɗaya daga cikin masu samun wannan daraja a ranar gobe kiyama. Ƴan uwa, mu gane cewar ashe bayar da sadaka kar mu ware cewa sai su wane da wane, a'a, da iya abin da Allah ya hore maka kai ma shiga cikin masu bayarwa, domin baka san wani aiki za ka yi na ibada ka samu Allah ya karɓa ba har ya zamo sanadin da za ka dace da samun aljannar Allah. Abu na ƙarshe a wannan ɓangaren shine duk wanda ya zamo mai ƙoƙarin ciyar da dukiyarsa, to za ka ga rayuwarsa tana zamowa mai albarka, dukiyar kuma tana ƙara albarka, kuma yana janyo samun yardan Allah wa kansa, domin Allah ne ya umarni da a ciyar. Babu wanda yake iya ciyarwan kuma sai wanda ya fi ƙarfin rowar ransa.
Don wani Allah ya bashi dukiyar da ta fi ta wane, amma baya iya ciyarwa da taimakon addini da taimakon al'umma irin na wane. Shi wanan da yake yi, me yasa? Samun dacewa ne da taufiki daga wajen Allah. To yana da falala, yana samun albarka da yardan Allah don ya bi umarnin Allah. Sannan kuma hakan yana gadar masa da samun ƙauna da soyayya na mutane, domin duk wanda ka taimake shi zai maka addu'an alkhairi, zai ji daɗi a ransa, ya ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba shi ba, iyalansa za su maka, ƴan uwansa za su maka. To addu'o'i kuma da suke fitowa daga bakin al'umma, baka san wanne ne Allah madaukakin sarki zai amsa ba. Don haka wannan yana sa mutum ya dace da samun albarka daga wajen Allah, da samun yardan Allah, da samun soyayya daga wajen al'umma. Gaba na kusa da ƙarshe, ya 'yan uwa, wannan abin da ake kiran mu zuwa gare shi na cewa mu yi ƙoƙari wajen sarrafa dukiyoyin da Allah ya hore mana don taimakon addini da taimakon al'umma, ta ina ake so mu sa su ne? Wanda Allah ya ba su dukiyan, ta wasu hanyoyi ake so su sanya dukiyarsu domin ta yi musu amfani, ta yi amfani wa al'umma? Malamai suka ce hanyoyin sarrafa dukiya mutum ya dace da samun lada da samun daraja na masu ciyar da dukiya suna da yawa. Daga ciki akwai gina masallatai, akwai gina makarantu, sawa'un makarantun na islamiyu ne ko makarantu na karatun zamani. Akwai tona rijiyoyi ko bohol-bohol domin mutum ya zamo yana shayar da al'umma ruwa. Akwai kuma mutum idan ya zama yana da dama ya dubi wasu littattafai na addinin Allah, sai ya ce wannan littafin zan ɗauki nauyin wasu malamai su fassara shi zuwa yaren al'ummarmu, ta yadda su ma za su riƙa karantawa suna fahimtar abin da ke cikin wannan littafin. Wani littafin ya ƙunshi hukunce-hukunce na addini ko hukunce-hukunce na mu'amala, mu'amalar kasuwanci ne, mu'amalar zamantakewar aure ne. Al'umma muna da buƙata irin waɗannan littattafan, amma suna cikin harshen Larabci wanda da yawa daga cikin al'ummarmu ba mu san su ba. Sai kai Allah ya hore maka dama, sai ka ɗauko irin waɗannan littattafan, ka ce to ka ɗauki nauyin malamai da za su zauna su fassara wannan littattafan zuwa yaren al'ummarka, sannan ka bayar da kuɗi a buga wannan littafin a zo a raba shi a tsakanin al'umma. Wannan yana daga cikin hanyoyi da za a ci moriya na ainihin kashe dukiya ta hanyar tafarkin Allah. Sannan kuma da gina ainihin asibitoci saboda taimakon al'ummar musulmai, miskinai da talakawa da sauransu. Sannan abu na gaba shine mutum idan Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa dukiya, to ya zamana yana amfani da dukiyarsa wajen ainihin taimakon marayu, taimakawa marayu. Suwaye marayu? Su ne 'ya'yanmu ko 'ya'yan da Allah Ubangiji ya karɓi rayuwar iyayensu waɗanda suke rayuwa a tsakaninmu. Suna buƙatar taimako da agaji da tallafi irin na iyaye, amma Allah ya karɓi rayuwar iyayensu. Sai ka zo ka shiga cikin lamarinsu, ka ɗauki ɗawainiyan karatunsu, ka ɗauki ɗawainiyan abubuwan da suke buƙata na rayuwa na yau da kullum. Ko da baka dawo da su gidanka ba, amma dai ya zamo hannunka na alkhairi yana isa zuwa ga irin waɗannan. Lallai za ka dace da samun yardan Allah da kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a cikin hadithin Sahal bin Sa'ad, in hadisin da yake cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati hakaza ko fil jannati kahatai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da ni da mai kula da marayu za mu zamo kamar waɗannan yatsun a gidan aljanna, da ainihin wannan yatsa manuniya da kuma wannan yatsar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara, amma sai ya raba tsakaninsu. Sannan yana daga cikin abin da za ka yi amfani da dukiyarka shine a cikin al'umma akwai waɗanda suke da buƙata amma ba su da yadda za su yi. Wani yana so ya kai 'ya'yansa makaranta, wani bai da lafiya yana so ya yi jinyan kansa ko ya yi jinyan iyalansa, ba yi da yadda zai yi. Allah ya hore maka dukiya, ka ɗauki nauyinsu. Yanzu misali, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce mu. Galibi dai ni na san irin wannan ɗabi'ar a Najeriya, da yawa daga cikin mutane suna da irin wannan cutar. Ban san yanayin al'ummar ƙasar Nijar ba. Za ka samu mutum Allah ya hore masa abin da zai yi ya taimaki wani, amma shi bai yi amfani da damar na taimakon wani ba. Amma idan taimakon ya zo wanda na ƙasansa za su amfana, sai ya je kuma shi ma yana neman a amfana tare da shi. Yanzu misali, mun yi sallar lahiya a watan da ta gabata ko? Akwai wani tsari da ƙasar Turkiyya suke da shi na gabatar da taimako na namar lahiya ko yankan dabbobin lahiya a ƙasashe waɗanda suke fama da buƙata ko talauci. Ƙasar Najeriya Tana daga cikin ƙasashen da ake kawo musu wannan tallafin. Sai ya zamana a wannan sallar lahiya da ta wuce a cikin garin Bauchi akwai ɗaya daga cikin santa da ake gabatar da yanka irin waɗannan dabbobi na lahiya, gudunmawar da ke zuwa daga ƙasar Turkiyya. Santar da aka yi wannan aikin a Bauchi, an yanka irin waɗannan dabbobin guda 1,200. Sun fara tun daga ranar sallar idi na lahiya har zuwa waɗannan kwanaki na ayyamun tashrik, suka yanka dabbobi guda 1,400. To amma abin da nake so in ja hankulanmu zuwa gare shi, waɗannan dabbobin duk lokacin da aka zo da dabba, ga saniya an zo za a kwantar da ita a yanka, to sai a ce wannan dabbar gudumawa ne daga wajen wane, ko wannan dabbar gudumawa ne daga wajen wane da wane da wane. Za ka samu dabba guda ɗaya wata mutane biyar ne suka haɗu suka haɗa kuɗin da aka saye ta, aka zo aka kwantar da ita aka yanka don al'umma su amfana. To amma a irin wannan yanayin, inda muna da tsari a ƙasashenmu, ta iya za mu yi irin nasu ko fiye da haka. To a irin wannan kuma za ka iya samun mutanen da suke zuwa suna cincirindo, suna so su samu daga naman irin waɗannan dabbobin. Akwai wanda wallahi ya zo layi yana so ya samu naman, amma ƙarfin tattalin arzikinsa ya fi wani daga cikin wanda ya bayar da gudunmawa domin a zo a yi irin wannan abin a ƙasarsa. To ka zamo kana da tsari ta yadda kai ma yaya za a yi ka shiga daga cikin mafiya alkhairi cikin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta yadda ka samu dama kuma kana amfanar da wasu. Allah ya sanya mu daga cikin masu amfanar da mutane. Allah ya sanya mu daga cikin masu yaye damuwoyin mutane. Sannan da daga cikin hanyoyi na ayyukan alkhairi wanda ake yi da dukiya shine gabatar da tsari na waƙafi. Idan Allah ya hore maka dukiya, ya zamo kana da tsari ta yadda za ka gabatar da wani abu, ka ce daga cikin dukiyarka, ka ce wannan waƙafi ne, ka bar shi ya zamo sadaqatul jariya, ta yadda bayan rasuwarka, bayan mutuwarka, kana kwance a kabarinka, amma za ka ci gaba da cin moriyar lada na wannan waƙafin da kai. Jama'a da yawa daga cikin al'ummarmu wallahi ba su gane sirri da yake cikin gabatar da waƙafi ba idan Allah ya baka dama. Yanzu misali, mu ɗauki misali da wasu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama guda biyu. Ɗauki misali da Sayyidina Uthman, yana daga cikin waɗanda suka yi fice da wadata da dukiya a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A lokacin garin Madina ana da ƙarancin ruwan sha, sai Sayyidina Uthman ya sayi rijiya da ake ce mata Bairuha. Ya sayi wannan rijiyar da dukiyarsa da kuɗin aljihunsa, sai ya ce ya bar wannan rijiyar ta zama waƙafi ne ga al'ummar musulmai su ci gaba da amfana. Malamai masu bincike da bibiya suka ce har zuwa yau ana cin moriyar wannan waƙafin da Sayyidina Uthman ya gabatar tun lokacin da yana raye, har yau ana cin moriyar waƙafinsa. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya mallaki wani fili a garin Khaibara a lokacin yana raye. Kafin ya rasu, wannan filin sai ya ce ya bayar da shi waƙafi wa al'umma da addini. Malamai suka ce har yau ana cin moriyan wannan waƙafi da Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya bayar tun a lokacin yana rayuwarsa. Don Allah, idan za ka yi tunani, tun da dama musulunci ya bayar da dama idan mutum ya yi waƙafi za a iya juya waƙafin gwargwadon yanayin buƙata. Idan mutum ya bayar da fili, wani lokaci za a iya sayar da filin a sayi abin nan, a misali a gina asibiti ko a wannan wajen ko a wani waje, za a iya mayarwa makaranta, za a iya mayarwa kaza, za a iya mayarwa kaza. To har yau yana cin moriyar wannan aikin, yana kwance a kabarinsa shekara 1000 da ɗaruruwa, amma yana ta samun ladan wannan abin da ya gabatar na waƙafi. To da yawa daga cikin ainihin al'ummarmu ba ma gane sirrin da yake cikin wannan abin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Abu Huraira da yake cewa idza mata Ibnu adam an qata'a anhu amaluhu illa min thalatha. Da zarar mutum ya faɗi ya mutu, hanyoyinsa na samun lada sun katse sai ta ɗayan hanyoyi guda uku. Abu na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaqatun jariya, mutum ya gabatar da wata sadaka wacce za ta zamo mai gudana. Sannan a wannan tsarin za ka ga galibi mu ƙasashenmu na Afirka ba mu da tsari a kan tsarin irin waɗannan abubuwa na waƙafi. Sai dai ka ji ƙasashe irin Indonesia, irin ƙasar Malaysia, irin ƙasar Turkiya, irin ƙasar Misira, irin ƙasar Singapore, wanda za ka samu mafiya yawan population ɗin Singapore ba musulmai ba ne, amma suna daga cikin ƙasashe masu tsari na gabatar da waƙafi duk da ƙarancin al'ummar musulman da suke wannan ƙasashen. Ka yi amfani da dukiyarka wajen gabatar da irin wannan domin dacewa da samun alkhairi. Abu na ƙarshe a wannan gaban shine ciyar da abinci. Ka zamo kana da tsari, wani lokaci za ka dafa abinci Ka gayyaci waɗanda suke da buƙata su zo su ci daga dafaffen abincin da ka dafa, saboda wani ba zai taɓa ɗanɗana abinci mai daraja irin abincin da kai zaka tanada ko ka shirya a gidanka ba. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ayyul Islami khair? Cikin addinin musulunci wasu ayyuka ne suka fi alkhairi ko suka fi zamowa na alkhairi? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, an tut'ima ta'am, ka zamo kana ciyar da mutane abinci, wa taqra'i salama ala man arafta wa man lam ta'rif, sannan ka zamo mai yawan yin sallama ga waɗanda ka sani da ma waɗanda baka sani ba. Wannan yana daga cikin abu mai kyau a addinin musulunci. Don haka ya ƴan uwa, waɗannan hanyoyi da kuma da yawa daga cikin hanyoyin da ba mu ambata ba suna daga cikin hanyoyi da ake so al'ummar musulmai su tarbiyyantar da kansu wajen gabatar da ayyuka na alkhairi, ta yadda zai gadar musu su zamo sun dace da kasancewa mafi alkhairin mutane cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na ƙarshe, ina kira gare mu gaba ɗaya da kuma musamman waɗanda Allah Ubangiji ya ba su irin wannan damammaki. Idan Allah ya hore maka, kana da ƙoƙari wajen ciyar da dukiya, duk abin da za ka yi na ciyar da dukiyarka, yana daga cikin ladabi na ciyar da dukiya ka tsarkake niyyarka ya zamo kana yi ne domin Allah. Sannan na biyu, duk abin da za ka ciyar na dukiya, kada ka bari shaiɗan ya ruɗe ka ko ya yaudare ka, a samu wani lokaci da za ka yi gori ma wanda ka taimake shi ko za ka yi, domin hakan yana gadar da ɓata ladan abin da ka yi. Sannan ka yi ƙoƙari ya zamo duk abin da za ka ciyar na dukiyarka ya zamo kana ciyarwa ne daga abin da yake na halal, abu mai kyau da ka samu ta hanyar halal. Sannan abu na ƙarshe shine duk abin da za ka yi na ciyarwa, idan Allah ya baka dama, to ya zamo kana lura da yin abu daidai gwargwado. Walladhina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Ana so idan za ka yi ya zamo kana yi daidai gwargwado. Allah baya so ka zama marowaci, amma idan ka tashi bayarwa kuma kada ka zamo kana almubazzaranci wajen bayarwa. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast. Kada ka zamo marowaci, amma kuma kada ka zamo mai almubazzaranci wajen bayarwa. Ya ƴan uwa, ciyar da dukiya na da muhimmanci, bayar da sadaka na da muhimmanci. Wannan shine dalilin da yasa Allah Ubangiji da ya kiraye mu a Alƙur'ani ya ce, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Sai ya ce, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah madaukakin sarki ya ce, ku ciyar daga abin da Allah ya baku, ku bayar da sadaka daga abin da Allah ya hore muku tun gabanin lokacin da mutuwa za ta zo wa ɗayanku. Idan mutuwa ta zo wa ɗayanku, zai zo yana cewa, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, ya Ubangiji, ina ma da za ka ɗan ƙara min lokaci, ka ɗan jinkirta mini, ka ɗan ƙara mini wani dama don in aikata ayyukan alkhairi. To amma fan anda za a ƙara masa daman, ba sallah zai ce zai yi ba, ba azumi zai ce zai yi ba, ba sadar da zumunta zai ce zai yi ba, ba taimakon iyaye zai ce zai yi ba. Me zai nemi da zai samu ƙarin lokaci ya yi? Sai Allah ya ce fa asaddaqa. Idan da za a ƙara masa daman, zai nema ya yi sadaka ne, ya bayar da sadaka. Malamai suka ce wannan yana nuna cewar ciyar da dukiya domin taimakon addini da ciyar da dukiya domin taimakon al'umma yana daga cikin abu mai falala wanda mutum tun lokacin mutuwarsa zai gane wannan falalar, zai gane wannan darajar. Ya ƴan uwa, mu yi amfani da dama tun gabanin ainihin damar ta kubuce mana. Mu yi amfani da dukiyoyinmu da suke namu ne tun kafin dukiyoyin su ƙaura daga hannunmu su zamo dukiya na magadanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewar wanda ya fi fifita dukiyar da ya taske ya ɓoye, to ya nuna ya fi son dukiyar magadansa ne akan nasa. Amma wanda yake ƙoƙarin ciyarwa daga dukiyar da Allah ya bashi, to wannan shine yake da ƙoƙarin tanadi da tattali cikin abin da Allah ya hore masa ga abin da zai amfanar da kansa da kansa. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya hore mana, ya yalwata mana a cikin rayuwarmu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu damar yin amfani da dukiyoyinmu wajen taimakon addininmu da taimakon al'ummarmu don zamowa cikin mafiya alkhairi a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Ya'yan uwa, abin da na faɗe shi na daidai, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu, Allah ya tara mu cikin lada. Kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mini. Da wannan nake cewa wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.